Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dafa hannun Kamila ta yi, ta ce na sani, amma ina so ka cika min alƙawarin da kai min ko me zai faru kar da kika yi min. Ko me zai faru kar ki yarda ki faɗa wa wani dalilin da ya sa na bar gida. Kar kuma ki yarda ki nuna kin san wani abu game da ni ko tafiyata. Duk yadda aka kaɗa aka raya ki ce ba ki san komai ba ke ma. Wannan dalilin zai sa Akif ya yarda da saƙon da zan bar mishi kuma ya tsane ni ta yadda zai so ɗaukar fansar abin da na mai a kan ‘yar uwata. Ta dalilin ɗaukar fansa zai gane son da yake mata. Na miki alƙawarin da zarar komai ya daidaita zan dawo. Kamila, wace ƙasa za ki? Zinat, kar ki damu. Kin ga kar ki damu, za ki sani in lokaci ya yi. Kamila ta ce please ki faɗa min ko hankalina zai kwanta Zinat. Zinat ta ce ki yi haƙuri ba zan faɗa miki ba ne saboda wasu dalilai. Amma na miki alƙawarin cewa za ki sani bayan na tafi. Na san za ki iya canza lambar. So ko da yaushe za ki iya ji na ta email ɗinki, but please ya zama sirri a tsakaninmu. In na gane cewa ko mijinki ya sani, ke ma ba za ki sake sanin komai a kaina ba. Kamila ta ce insha Allahu zan yi ƙoƙarin ganin na kiyaye sirrinki. Ya kamata mu yi maza mu koma gida haka. Kar wani ya farga ba ma nan. Daga haka suka dawo gida, Zulaihat na ta musu tsiya su dai yaƙe kawai suke mata. Ranar kamu, Zulaihat ta ce Twini, maganar Allah na gaji da barazanar nan taki, gaskiya ni yau ba na son yin abin da zai sa jama'a magana, haba don Allah. Ya za a yi ki ce duk abin da kuka yi sai na yi? In wani ya fahimta wani ba fahimta zai yi ba, ni kawai ki bar ni in yi dressing ɗina normal, zan fi kwanciyar hankali. Zinat ta ce kin gama? To wallahi you will not dress anyhow and go to my wedding. Ni fa ban damu da ko duk duniya ne za su taru su yi magana ba. Ni fa sai nake ganin kawai baki ɗauke ni yadda na ɗauke ki ba ne, shi ya sa kullum sai mun ɗaga jijiyar wuya a kan abin da ko a bikin ƙawa kin san zan yi. Ban ƙi in ci uwar gayu in je gurin biki in fi amaryar kyau ba. Ke mai ba wani labari ce akan hakan, amma sai ki sa mu zauna mu yi ta magana ɗaya akan abin da bai taka kara ya karya ba. To wallahi kin ji rantsuwar musulmi ba zan sake yin maganar nan da ke ba. In kin ga dama kar ki yi kwalliya da abin da aka tanadar domin ki, ni kuma za ki ga me zan yi. Tana gama faɗin haka ta fice fu. Zulaiha ta ce kin ga irin uwar da Allah ya bani ko? Kamila ta ce ai tana da gaskiya, ko ni da na san Zinat a cikin 'yan kwanaki na san cewa son da take miki ya sa take so komai naki ya zama daban. Ba ta ƙi ki fi ta yin kyau ba. She will proudly say yes Twini. Ta ce wancan. Kin san taste ɗinta, please ki yi ƙoƙari a yi auren nan ku rabu lafiya. Kuma na san ba za ta shirya ba har in ba ki yi abin da take so ba. Ki rufe ido ki toshe kunne ku rabu lafiya kuna ƙaunar juna. Zulaihat ta ce babu damuwa, insha Allahu ba zan sake ba ta ciwon kai ba. Bari in je in nemo ta. To a dawo lafiya, amma a yi sauri lokaci na tafiya. Jikin window ta same ta, ta rungume ta. Rungume ta tai ta ce I'm so sorry Twini, I'm very na san yadda kika ɗauki abin. Ba haka na ɗauka ba, amma komai ya wuce, ki zo mu je mu shirya. So nake in shirya ki da kaina, kin ji amaryar a please bari bana so kin sa gabana na faɗuwa. Dariya ta tuntsure mata da shi ta ce yarinya tukunna ma, ai mun kai ki ɗakin shi tukunna mun juyo mun taho. Kya yi ke kaɗai, ni ina da abin yi. Zama suka yi aka cancara musu kwalliya sannan suka sanya kayan saƙi suka yi kyau sosai a ciki. Mai kwalliya ta karkace musu hoto suka fito. Kasancewar angwaye na ta jira. Sai da aka yi musu hotuna tukun suka shiga mota sai gurin kamu. Masu kiɗan ƙwarya ne a gurin ke baje basirarsu yadda ya kamata. Guri ya yi kyau sosai. Don Anty Murja yau ma ta yi wa mutane bazata don har yau ba ta bar wata ƙofa da za a soki bikin ba. Yayin da suka halarci gurin ma suka ba ta bazata ta hanyar cakarewa cikin ankon da ango Barista Almustapha ya yi musu. Can na hango.
Tana rarrakaɓewa saboda wani falolin ɗinki da aka yi mata. Lubna ce zaune da su Anty Murja, su ma sun sha kayan saƙi fari tas. Tun da suka zauna Nasir ke addabar ta, duk ta bi ta kasa sukuni. Waiwaye yake mata a ƙafa ta ƙasan teburin saboda suna fuskantar juna. Da sun haɗa ido sai ya kashe mata ido, duk ya bi ya damalmala mata lissafi. Tun da Anty Murja ta ga yanayin Lubna ta sa mishi ido, ai ko ta ga abin da yake yi. Don haka ta ce, "Nasir, ka fita a idona, in ba haka ba zan yi maganinka." Zungurar baki ya yi, daga nan ya nutsu. Zuwa can kuma sai ya cewa ya ke zo mu je ku gaisa da abokaina. Anty Murja ta tari zancen da babu inda za ta. Duk mai son su gaisa ya zo nan, me ya same ta? Ya zo nan ne ya same ta. Zinat da Kamila suka sa blue black mai touch ɗin jaja-jaja. Zulaihat ta sa orange da ya mugun haska ta. Angwaye kuma sun sha wani ɗanyen ball sky blue, sun masifar ba da kala. Gurin ƙarfe 5 Anty Murja da ƙawayenta da wasu daga cikin dangin Akif da Barista suka je suka fesa wa amare da ƙawayensu turare wanda muka sani a matsayin kamu. Daga nan taro ya watse bayan an ba wa kowa abubuwan biki. Bayan sun koma gida, Akif ne ke ta sintiri, shi fa lamarin 'yan biyun nan ya fara damun shi. To dama haka 'yan biyu suke? Saboda me dan ɗaya za ta yi aure ɗayar sai ta yi komai? Kai, ka bar wani damun kanka please, it's a normal thing. Dan ba kai ne a madadinsu ba ne da ka gane me yasa suke haka. Amma ka sa kanka a matsayinsu ko sau ɗaya. Za ka fahimci me suke ji, me kuma yasa suke haka please. Ni shawarar da zan baka ɗaya ce. Zuwa yanzu Zinat ta fara fahimtar akwai tsama tsakaninka da 'yar uwarta. Ka yi ƙoƙarin manta abin da ya riga ya wuce, if not za ku samu babbar matsala da ita wacce ba fata ake ba, ba kuma a san ina za ta tsaya ba. I try iya gobe ne ai. No, har jibi. To na ji jibin dai dole ta kai min matata ta ƙara gaba. Wait, kar ka ce min kuma ka canza shawara, ka fa san rainon babe ɗin taka. Munafiki, ko ma meye zan yi ina ruwanka, matarka ko matata? Mai da wuƙar malam, matarka ce, kar ka min gori, ni ma ina da ita, kuma ni ba wai jira zan sai ta raka ba, sai ta riƙa ba, ba zan wani munafurci ba. Banza, ai dama na lura a matse kake, bar ni in ji da damuwata. Kai wa ya kai ka matsuwa? Ai wallahi kallon ka kawai nake, muna nan da kai, za ka ban labari. Ficewa Akif ya yi ya bar mai gurin don ya san barista ba daina maganar zai yi ba. Murmushi ya saki, ko don waccan mayyar dole ya maida Zinat cikakkiyar mace da wuri. Nasir ne ya ɗauko Lubna da Raina, suna isowa ya ce wa Raina, je ki ga ta nan zuwa. Kallon shi ta yi kafin ta yi magana Raina ta fice a motar. Kamo hannunta ya yi cikin nashi yana murzawa cikin ƙwarewa a bariki. "Pure love please, yunwa nake ji." Ya faɗa cikin wata raunanniyar murya. "Ok, to bari in je in kawo maka abinci." "No, ba wannan abincin nake so ba." Yaya, don Allah. A'a, na san ma anty na nan tana nema na, bari in je. Fusgo ta ya yi ta dawo ya ce, kar ki fara, in ba haka ba wallahi har ciki zan bi ki in ba ki kunya. Kar ki yi tunanin dan da mutane zan cuci kaina, amma in kina ganin wasa ne ga fili ga mai doki. Kwantar da kai ta yi a jikin kujerar, ita kam ta shiga uku. Oya, bari mu je ɗaki. Ya faɗa yana tada motar. Saurin sa hannu a kan key ɗin ta yi ta ce, "Yaya please." Ok, to mu je cikin gidan. Ni dai a'a, dole ki zaɓi ɗaya a cikin biyu. Ganin da gaske ta tubure, dole ya haƙura ya lalube ta cikin motar. Ai ko ta ci baƙar wuya. Dan da gangan ya birkita mata lissafi, sannan ya ce ta je gida saboda masallaci. Ba ta tashi jin kunyar kanta ba sai da ta shiga ɗaki ta ga yadda ta koma. Kwanciya ta yi tana mai da numfashi, Anty Murja ta shigo ɗakin, guri ta samu ta zauna. Kafin ta kira sunanta, Lubna. Kasa ɗagowa ta yi, Anty Murja ta ce, kar ki damu, kawai na zo ba ki shawara ne a matsayin uwa. Kar ki yarda ko da wasa Nasir ya miki wayo. Na san bai kamata in sa baki a tsakaninku ba, amma na sa a matsayina na uwa, in har kika biye wa daɗin bakin shi ya amshi abin da yake hange, ba lallai ya maida hankali a kan ki tare ba. So ki kiyaye, in ba haka ba duk abin da ya faru babu ruwana. Ba zan sa muku baki ba Allah. Na gode anty, insha Allahu hakan ba zai faru ba. Allah ya yi muku albarka.
Maza tashi ki haɗa kayanki da ba kya so ki sa a durowa. Ki je ku tafi sashin Auta, a can za ku koma kwana, ku bar wa baƙi ɗakunanku. Daga haka ta fice a ɗakin, tana fitowa wanka Raina ta shigo ɗakin. Ganin kanta a jiƙe ta ringa sheƙa mata dariya tana faɗin, "Allah sarki yayana ya kwashi gara. Kin ga ba na son iskanci, tashi ki ban guri." Allah Anty Lubna, maza ba su da kunya, ki duba fa ki ga yaya ƙiri-ƙiri ya kore ni, ashe wai network yake so ya hau. Raina ki bari don Allah, ni fa wallahi kunyar anty yake sa ina ji. Shi kuma na ga ko a jikin shi. Ai na faɗa miki maza fa ba su da kunya. Anty kuma ki ajiye ta a gefe, ita fa babu ruwanta in dai akan miji ne, kin san ita ba dama ce. Ba za ta ƙi ki yi koyi da ita ba don ɗanta ya ji daɗi. Bari in haɗa miki sauran kayanki, mu yi sauri mutane na so su kwanta. Ko da suka zo gurin su Zinat haka aka yi ta hira da zolayar juna kafin barci ɓarawo ya ɗauke su. Washegari Juma'a suka dinga kwalliya ana hotuna gwanin ban sha'awa sosai. Yau Zinat ta yi sanyi kuma duk abin da ake tana liƙe da Zulaihat. Tun ana mata tsiya har aka koma tausayinta, sawa ta aka kira mata Nadiya. Ta rungume su ta yi ta kuka, tana yi suna yi, don haka aka garzaya aka sanarwa Amma. Da kanta ta zo ta buɗe ɗakin Akif ta shigar da su ciki ta fara aikin lallashi da nasiha. Sannan ta haɗa wa Zinat da faɗa. Kin fa sani, sai dai ina ga mantawa kika yi, don haka zan tuna miki. Ba fa wata unguwa za a kai ki ba ko wani gari ko wata ƙasa, a'a cikin gidan da kike a ciki ‘'yan uwanki za su yi rayuwa, sai dai sashinmu daban naki daban, haka ne? Gyaɗa kai ta yi a zuciyarta ta ce a zahiri haka ne, amma a baɗini zan tafi in yi nesa da ku. To me yasa za ki ɗaga wa kanki hankali, ki ɗaga wa ‘'yan uwanki, mu ma kuma ki ɗaga mana. Amma ba na so in tafi wallahi, ba a son raina zan tafi ba. Zinat, babu fa inda za ki, muna tare da ke a gida ɗaya insha Allahu duk sanda kike son ganin mu za mu zo ki gan mu kamar walƙiya. Maza share hawayenki kin ji 'yar albarka. Amma don Allah in na taɓa miki wani laifi ki yafe min. Wanda na sani da wanda ban sani ba. Wanda kika sani da wanda baki sani ba, ni baki taɓa min komai ba Zinat. Babu abin da zan ce miki sai Allah ya albarkaci rayuwarki. Allah ya sa ki shiga sabuwar rayuwa a sa'a. Allah ya ba ku zaman lafiya. Rungume Amma ta zo tai tana sakin sabon kuka. Ɗan bubbuga bayanta Amma ke yi a hankali kamar wacce aka tsikara, sai ta tashi. Amma bari in je in nemi yafiyar Hamma, ai ya kamata in nemi yafiyar kowa na gidan nan ko? Tunda daga yau tsohuwar alaƙar mu ta tashi, gobe sabuwa za mu shiga. Haka ne, maza to sa hijab sai mu je ke ma. Ke ma Zulaihat maza ɗauko naki ki ɗaukar wa Kamila ma ku mu je tare. Haka suka ɗunguma zuwa sashin Hamma. Bayan sun gaisa Amma ta gabatar mai da abin da ya kawo su, nan ya ta sa musu albarka ya ce ba su mai komai ba, idan ma sun yi to ya yafe. Daga nan ya ɗaura da musu nasiha kan rayuwar aure. Anty Murja ce ta shigo ita ma suka roƙi yafiyarta. Ya matsa fuska tai ta ce sabon salo, ina fatan dai ba wani abun kuka shirya ba. Haka nan ni dai zuciyata ba ta bani. Ganin kallon da Amma ke mata ya sa ta cewa anyway Allah ya yafe mana, amma wallahi in na kama mutum da cin amanar ɗan uwana sai ya yi da na sani wallahi. Amma ta ce ku tashi mu tafi ko, ai an samu abin da ake so. Bayan sun dawo Zinat ta sa wa Amma rikici wai saura yaya, shi ma ai daga yau alaƙar mu canzawa za ta yi. Zulaihat na ta zungurinta ina sai da ta kai aya. Amma ta ce Allah ya shirya min ke. Kiran Akif dai ta faɗa mai sai ya ji abin wani bambara-kwai. Amma ya ce sai shi babu abin da suka mai, ya yafe, idan ma akwai abin da suka mai ɗin duniya da lahira. Amma ta taya su godiya. Bayan sun gama wayar Amma ta ce maza su je su huta kafin a fara 'yan shirye-shirye zuwa gun dinner. Godiya suka yi mata suka wuce. Akif na zaune yana ta juya abin da ya faru a cikin ranshi, Anty Murja ta kira. Auta, ni fa ban yarda da yaran nan ba. Wasu yara kenan? Zinat mana. Sun zo da Amma wai suna neman gafara ko sun taɓa mana wani abu. Ba ka tunanin ƙila guduwa suke shirin yi? Wata dariya Akif ya ce haba anty, guduwa fa kika ce, ta ya ma za su gudu, kuma ma tuntuni ba su gudun ba sai yanzu, ki daina ma kawo irin wannan tunane-tunanen. To shi kenan na ji zan bari, amma na rantse maka da tsarkin mulkin Allah in suka yaudare mu da wani abu ba zan bar su ba. Musamman wannan mai kama da ɗiyar mayun.
Kuma ba za ka yi min musu kan duk hukuncin da na zartar ba. Na ji in har masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.